To fa, wata sabuwa, asiri ya tonu. Yanzu-yanzun an samu nasarar kama masu ƙera bindigogi a jihar Filato. Abin ba ku manta ba, lalle watannin da suka gabata an kai wani mummunan hari a jihar Filato inda aka kashe jama'a da dama. To amma tun daga wannan lokaci da aka kai wannan mummunan hari, da dama an samu wasu Kiristoci wanda suka fito suka dinga zargin cewar lalle Musulmai ne suka kai musu wannan hari, wanda kuma kowa ya san abin da waɗannan Kiristoci suka faɗa a wannan lokaci. Lalle son zuciya ne, domin shi dai irin wannan hare-hare na ta'addanci babu kalar mutumin da bai shafa ba, a kashe arna sannan kuma a kashe Musulmai. Kowa ya san abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu Najeriya. To amma ko da wane lokaci za ka ga duk inda Kiristoci suka fi Musulmai yawa, to lalle za ka ga wannan gurin ana yawan tashin hankali, domin za ka ga ɗan abu kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba, Kiristocin nan za su faɗa kan Musulmi su kama dukansu. Kuma mafi yawanci su za ka ga tun daga kan shugabanninsu da 'yan sandansu, idan haka ta taso na rigima, za ka ga sun goya ma sauran talakawansu baya ne. Mu kuma a arewacin Najeriya za ka ga lalle ko da rikici ya taso irin haka, shugabanninmu da 'yan sandanmu da sojojinmu ba za su goyi bayanmu ba. To shi yasa kake gani ta kowane ɓangare lalle 'yan arewa suna shan wahala, a kudanci a kama su a zalunce su, sannan kuma ma a arewacin Najeriya a kama su a zalunce su. Sai dai yanzu ka ga gaskiya yau ta riga ta yi halinta, tunda yanzu waɗanda aka kama masu ƙera makaman nan gaba ɗayansu babu Musulmi a cikinsu, dukkaninsu Kiristoci ne. To ka ga ya tabbata cewar lalle ba Musulmai ne 'yan ta'adda ba, lalle su waɗannan Kiristoci su ne 'yan ta'adda, domin lalle su ne aka kama suna ƙera makamai. Domin ni na tabbatar yanzu waɗannan makamai da aka kama yau, da a ce musulmanmu ne aka kama suna ƙera wannan makamai a garin Jos, yadda dama ake ta zargin cewa su ne 'yan ta'adda, to da ba mu san irin halin da za mu shiga ba. To amma da yake kaga su ne su ya su, to kaga shikenan magana ta ƙare. Yanzu ka duba ka gani harin da aka kai a garin Jos a yanzu haka fa, kuna gani cewar musulmanmu su ne aka kama, wa'inda aka ce lalle ana zargin su, wanda ma abin da ya ƙara ɓata mutane rai shine a cikin su har da ɗan agaji, wanda an san cewar wannan bawan Allah ko da wani lokaci yana ƙoƙari ne ya hidima abin da ya shafi hidima na masallaci da kuma na addinin Musulunci. Amma haka wannan bawan Allah ƙiri da muzu yana ji yana gani aka kama shi aka ɗora shi daga cikin 'yan ta'adda, wanda kuma yanzu haka suna nan an je an kulle su. Wanda kuma sakamakon haka cikin waɗannan mutanen da aka kama lalle akwai wanda jami'an tsaro suka karya hannunsa saboda tsabar bugu, inda cewa dole sai ya amsa laifin da ba nashi ba. Gashi dai kullum lauyoyi da masana doka suna fitowa suna bayani cewa babu inda aka ce jami'in tsaro lalle ya kama kai tilasta ka cewar sai ka amsa wani laifi. To amma kuma sai ka ga rasa duk irin wannan gaskiyar da ake zuwa ana faɗa, sai ka dinga ganin abun lalle kamar ƙarya ne, tunda kullum irin wannan abun yana faruwa musamman a ƙasar nan tamu Najeriya. Da zaran an kama mutum da ɗan ƙaramin laifi ko kuma babban ma laifi, sai ka ga jami'an tsaro sun fara dukansa. Wani ma sai ka sanadiyar haka lalle tun kafin a kai shi kotu a tabbatar da irin hukunci ne ya kamata a yanke masa, to a ƙarshe sai ga jami'an tsaro sun kama shi sun kashe shi. Daga baya sai dai kuma in sun kashe shi sai su dawo su fara kame kame, inda idan an duba an ga matashi ne sai a ce lalle shaye shaye yake, in kuma an ga tsoho ne sai a ce a'a, yana ciwon farfaɗiya. Irin wannan abun da jami'an tsaro kenan suke yi ko da wani lokaci, maimakon a'a su da aka ce lalle su kula da dukiyar al'umma sannan kuma su tsare rayukansu, kuma duk wanda zai ƙoƙari ya tada fitina su ƙoƙarin su kwantar da ita. To wani lokaci sai ga su suke tada fitina, domin da dama irin haka tana faruwa, wanda kuma da haka ta faru sai ga su ma talakawa a lokacin sun yi gangami sun nuna cewa lalle ba su yadda ba, su ma fa sai sun ɗauki doka da hannu. Idan ba ku manta ba, irin haka ta taɓa faruwa a jihar Kano lokacin da wani DPO aka kawo mishi wani yaro ƙara, wanda kuma a ƙarshe lalle ya haɗa yaransa inda suka ci gaba da dukan wannan yaro, wanda kuma kwanan shi ɗaya a hannunsu a ƙarshe rai yayi halinsa. Wanda kuma ga yaron nan ba wani laifi ne babba ake zargin sa da shi ba, a'a, laifi ne kawai na wasa da mashin shine kaɗai laifin da ake zargin sa da shi, wanda kuma ko kotu ba su bari an kai ba suka yanke mashi hukuncin kisa. Wanda kuna ganin sanadiyar haka a lokacin nan matasa suka tara zanga-zanga sama da mutum 1000, wanda kuma a ƙarshe suka je suka faɗa ma 'yan sanda inda suka ɗauki doka da hannu, wanda DPO nan take yanke jama'a suka kama shi suka kashe shi. Wanda kuma kuna ganin sanadiyar wannan kashe DPO a wannan lokaci, 'yan sanda sun shigo wannan anguwan domin a ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma a lokacin nan lalle an kama mutane wanda ake zargi sama da mutum da 40, wanda aka tafi da su ofishin 'yan sanda. Sai dai daga baya dole in an je kotu za a rage wasu, a gano cewa lalle suna da gaskiya a sake su. Kuma duk wanda aka samu a wannan lokacin da cewar bai da gaskiya, tunda kun san kisan ɗan sanda ne, kuma ɗan sandan ma shugaban su ba wai ƙarami ba, to kun tabbatar cewar ba zai taɓa fita ba. In ya tafi lalle ya riga ya tafi kenan. Domin yau a ƙasar tamu Najeriya ma za ka ga ƙaramin laifi ne mutum zai yi a kama shi je kwashe shekaru 10 a gidan yari. To barantana a'a mai kama wannan yau aka ce an waye gari jama'a sun haɗa kai sun buge shi, to kaga sai abin da gani. Kuma ko da wani lokaci.
Kamar yadda lauyoyi suke bayani shine lallai jami'an tsaro su riƙe gaskiya 100%. To in dai su riƙe gaskiya, in Allah ya so da wasu abubuwan da dama za a samu sauƙin su, sannan su ma alƙalai su riƙe gaskiya. To amma mafi yawanci abin da ke faruwa shine sai ga mutum ya aikata laifi, yanzu ina da kuɗi sai ya ɗauki kuɗi mai tarin yawa ya ba lauyoyi, ya ba alƙalai, domin dai a haɗa kai lallai a cutar da al'umma. Ni da dai dama su alƙalai na gari ko da wani lokaci su kansu idan an zalunce ka kai ƙoƙarin ka je ka same su, in ka kai musu ƙara su ma lallai sukan tsaya su karɓar maka haƙƙinka. To sai dai mafi yawanci yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya a zahiri za ka ga mutanen kirki sun fi yawa, amma kuma a baɗin lallai azzalumai su ne suka fi yawa, domin yanzu zalunci kwa ga kullun ƙaruwa ke, domin babu wata rana za ta fito ta faɗi ka shiga kafafen sada zumunta baka ji an ce lalle wani ya kashe wani ba, ko kuma a'a baka ji an ce lalle jami'an tsaro sun kama wani ba. Kullun abin da ke faruwa kenan. Kuma abin da zai baka haushi, duka wanda za ka ga an kama suna wannan aikin laifin in dai arewacin Najeriya ne, za ka ga lalle musulmi ne ba kiristoci ne ba. Duk da dai su ma kiristoci ana kama su da daban-daban da wasu laifuka, to amma da ke yankin nan ba nasu ne ba, su laifukan da ake samun su shi da sauƙi. Duk da dai wani lokaci ana samun kiristoci musamman wanda suke mazauna nan, za ka ga suna yaudaran yara, wani lokaci su ma suna iya sace wasu daga cikin su sannan kuma su tafi da su kudancin Najeriya, inda da dama an sha kama haka musamman a jihar Kano. In sun tafi da su wani lokaci wasu su yanka su cinye naman su, wasu kuma a canza musu addini, kai wasu ma a ɗauke su a fitar da su ƙasashen waje a sayar ko da lokaci. Duk irin wannan tana faruwa. Irin wa'annan fitintunu ga su nan sun yawa arewacin Najeriya kala daban-daban. Yanzu abin da zai baka haushi, yanzu su irin wa'annan wanda suke kera makaman nan, za ka ga idan sun kera makaman fa mafi yawanci sukan ɗauka ne su sayar ma arna ƴan uwansu. To shi yasa za ka ga ko da wani lokaci musamman a garin Jos da an ce maka faɗa ya tashi tsakanin arna da musulmi, kake ganin arnan nan sukan samu nasara akan musulmi, domin kaga su suna da bindigogi hannunsu, wanda kuma ka kaddara ko da za a tura jami'an tsaro su wa'annan arna za su iya faɗa ma jami'an tsaron, tunda dama ƙarfin jami'an tsaro shine bindiga. To kaga kuna da bindiga, muna da bindiga, kaga ba za mu tsoron ku ba, sai dai a fito a cigaba da fafatawa. Domin ko musulman mu za ka ga ba mu da haɗin kai, kuma wani lokaci za ka ga ko da kai a matsayinka na musulmi kai ƙoƙarin ka mallaki makami domin ka kare kanka, to baka san lokacin da wani munafiki ba zai je ofishin 'yan sanda ya gaya musu cewa lalle wane ya mallaki makami kuma shi ɗan ta'adda ne, wanda su kuma arna ba sa yin haka nan. Duk irin makamin ɗan uwansu zai mallaka za su goya mai baya, kuma ba za su taɓa yadda ma cewa jami'an tsaro su kama shi ba. Kuma ko da jami'an tsaro sun zo sun so suna son su kama shi, za ga su arnan sun yi kutun kutun, lalle ba su taɓa bari cewa a kama shi ba, za su nuna cewa lalle nasu ne. To amma mu kuma musulman mu za ka ga idan ma an zo kama mutum da laifin da kai da wanda baka yi ba, za ka ga Allah Allah yake a gama jami'an tsaro a ce kai wannan laifin, gashi kuma an san lalle sharri aka maka, wannan laifin ba ka aikata shi ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
A ranar Alhamis 7 ga watan Mayu shekarar 2026, dakarun rundunar Quick Response Force QRF ƙarƙashin Operation Enduring Peace suka yi nasarar bankaɗo haramtattun masana'antun ƙera makamai guda biyu a garin Vom da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu a jihar Plateau. Wannan samame na daga cikin ƙoƙarin da Operation Enduring Peace ke yi na daƙile hanyoyin samar da haramtattun bindigogi tare da kare rayuka da dukiyoyin al'umma masu bin doka da oda. Wannan aiki ya samu nasara ne bayan tattara sahihan bayanan sirri daga jama'a da kuma sa ido na musamman wanda ya kai ga gano wurare biyu da ake kera makamai ba bisa ka'ida ba. A yayin wannan samame, dakarun sun kama mutane biyar da aka cafke suna tsaka da kera makamai masu haɗari. Binciken da aka gudanar a wuraren ya kai ga gano tarin makamai da kayan aikin masana'antu. Kayayyakin da aka kwato sun haɗa da bindigogin AK-47 guda tara da aka kera, bindiga ƙirar gida guda ɗaya, magazin AK-47 guda huɗu marasa harsashi, ƙwarangwal ɗin bindigogin AK-47 guda bakwai da kuma bayan bindiga guda 10. Sauran kayayyakin da aka samu sun haɗa da harsashai 36 marasa amfani na 7.6 mm special, injinan revolver guda huɗu, spring da bindiga guda 14, injinan huda ƙarfe guda shida, injinan goge ƙarfe guda tara, injinan walda guda huɗu da sauran kayan aikin masana'antu daban-daban. A halin yanzu waɗanda ake zargi da kayayyakin da aka kwato suna hannun hukuma domin ci gaba da bincike. Haka kuma dakarun suna ci gaba da wani aikin sirri domin tattara sauran makamai da harsasan da ake zargin suna hannun wasu. Daga ƙarshe, Operation Enduring Peace ta yaba da goyon bayan jama'a tare da ƙara kira gare su da su kasance masu lura da kuma kai rahoton duk wani abin da suke zargi ga hukumomin tsaro.
Ya sanya duk wanda zai magana akan ya ɗaure ka, to dole ne ka yaƙe shi. Mu faɗan mu da speaker kenan, ba wani abu ba. Mun yi karatu, mun ce ya kamata a zaɓe shi don ya zamanto ɗan Zariya ne shi kakakin majalisa. Wani sati 2 ko 3 muka yi karatu, shugaban ƙasa ya janye tallafin mai, muka ce janye tallafin mai kuma zalunci ne. Kuma duk abin da muka faɗa muna nan akan matsayin mu, janye tallafin mai zalunci ne, wallahi har abada ba zan fasa faɗin wannan ba. Wannan zalunci ne tabbas. Sai ce ai mun soki shugaban ƙasa, muna 'yan Zariya za a ɓata shi da shugaban ƙasa, sai a sa a kama mu. To sai sa aka kama mu, sai Allah kuma ya nuna mushi iko. Shi a inda ya ɗauka, ya ɗauka.
Alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya.